Sura ce makkiya kuma tana kunshe da ayoyi 72. Sura ce wadda take, wato ita ce kai jerin sura ta 72, tana kunshe da ayoyi 28. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin ta daidai da faɗin daidai da aikin daidai. Mai Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, uhiya ilayya, an yi min wahayi, wato manzon Allah ya ce da su an yi min wahayi, annahu sama'a nafarun min aljinn, cewa lalle wani adadi na aljanu sun saurari abin da muke karantawa na alqur'ani. Fa qalu, sai suka rinka cewa inna sami'na qur'anan ajaba, lalle mun ji wani abin karantawa ajaban mai ban mamaki, wajen fasahar zance da ke cikin sa, wajen balaga da gamsar da mai saurare, wajen manya-manyan ma'anoni da qur'ani din ya kunsa, abu ne mai ban mamaki. Yahdi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa ga shiriya. Fa amanna bihi, da haka kai tsaye sai muka yi imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, da dai ba za mu taɓa yin shirka da ubangijin ba, ma'ana ba za mu taɓa haɗa Allah da wani ba wajen bauta. Sai ce
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Wa annahu, kuma lalle yadda al'amari yake, ta'ala jaddu rabbina, girman Ubangijinmu ya bunƙasa. Idan an ce aljaddu girma kenan, amma aljiddu ƙoƙari. Wasu ne ke cewa kuma jaddu kuma ana cewa kaka, kamar baban baban ka sai ka ce ne huwa jaddi, wato kaka ke. Wato jiddu yana ɗaukar ma'anan girma, yana ɗaukar ma'anan kaka, amma jiddu yana nufin ƙoƙari. Wai shi ne hikima ke cewa bi jiddin la bi jaddin kullu majdin wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Na ba ta fita bi jiddin, wato da ƙoƙari ne, la bi jaddin, ba wai da kakanka ba, kullu majdin, dukkan wani girma da ka samu a duniya da ƙoƙarin ka ne, da himmar ka ne, da kwazon ka ne, da kaiwa da komai ka ne, ba wai dan kakanka ba ne ba. Shine ke wa aljaddun bila jiddin bi mujdi, to kaka ba tare da ƙoƙari ba zai amfana da mutum. Ina ga mu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, girman ubangijin mu ya bunƙasa, mattakhadha sahibatan, da dai Ubangiji ta'ala bai riki mace ba, wala waladan, haka kuma bai riki da ba. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala allahi shatata. Wa annahu, kuma lalle yadda al'amari yake, kana yaqulu safihuna, wawayen cikin mu sun kasance suna faɗan shatatan, zance na ƙasa, ala allahi, ga Ubangiji ta'ala. Lafazi shatat yana nufin fata, ad-dalal kenan. Waɗansu suka ce yana nufin az-zulm, zalunci kenan. An gane ku? Zalunci shine shatat. Amma dai lafazin shatat abin da yake nunawa zurfafawa cikin abu, zurfafawa cikin ƙarya, zurfafawa cikin zalunci, zurfafawa cikin fata, wannan shine shatat. An gane ku? Wa rabatna ala qulubihim إذ قالوا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Jingina na Allah ya zama shatat kenan, wato zurfafawa cikin kasa, dan ba batun da ya kusanta. Ina ga an fahimta. Wato wai suka ce wawayen cikin su, aljanu suka ce wawayen cikin mu sun kasance suna jingina ma Allah shatat, wato zancen da bai dace ba, su jingina masa da, ko su jingina masa kishiya, ko su yi itikadin yana da mace ko yana da abokin tarayya. To wannan ya zama shatat, wato zurfafawa cikin kasa kenan, wuce wato bakan da ya wuce misali, ya kai mutukar inda yake. Kafin mu nisa, bari mu karanta wani abu da zai ƙara wayar da mu dangane da ita suratul jinni. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta hadisi. Yace in talaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi ta'ifatin min ashabihi. Manzon Allah yayi wata tafiya ya bar garin Makka, shi da wani adadi na sahabbansa, amidina ila suqi Ukaz, sun fuskanci inda suqi Ukaz. Suqi Ukaz wato wata kasuwa ce ta baje koli wadda duk shekara shekara Larabawa suke haɗuwa gaba ɗaya na jaziratul Arabiyya su Daga gari gari su kawo koli su zo su baje a wajen. Duk waɗanda suke da wani abu da suka saka ko suka kera ko wani abin da ake alfahari da shi a garin ku, sai su kawo, ya zanto nuni ne kasuwar baje koli kenan, kamar irin trade fair din. An gane ko? To kuma akwai wanda su ba sa kawo ko wajen, kawai su mutu su yi kawo zance. Idan mutum ya kera wata kasida, ya yi wa wani zambo, ko ya zuba giya, ko ya zuba wata budurwarsa, ko ya zuba wata taguwar da yake zuwa farauta da ita, sai ya zo ya karanta. To akwai waɗanda suke masana ta fuskar harshe, za su kalli wannan kasida din a ga wacce ce tafi tsakanin wanda wani ya kawo da wanda ya gane kawo da wanda wani ya kawo, wanda ta fi kwarewa, wato zamban ya zambaci sosai. Kafin jahiliya ke abin ya kai matuƙa, ta sai a ce to wannan kasida ita ce ta sai a je a lafiya ta ɗakin Ka'aba kafin shekara mai zuwa. Baje kola ake a wajen, wato kafin ne jahiliya kenan. Kuma dan kasa ce ba za ka san ɗanɗanon musulunci ba sai in ka ce ta rayuwar jahiliya. Wanda ya karanci rayuwar jahiliya ne zai san kimar musulunci, ya ga yadda mutanen suke ciki da irin juyin juya halin da ayoyin Alkur'ani suka yi musu. Aka canja musu fasali, zamantakewar su da rayuwarsu da komai da komai ya canja sakamakon saukar Alkur'ani. An gane ku? To su ko ka manzo Allah na zuwa ba shi ne kai haja ba, saboda can ne zai samu taron Larabawa daga ko ina sun zo ya isar da musulunci. Idan ya sa'a, wani ya zo daga gari kaza, mutum ɗaya ya musulunta, daga gari kaza mutum ɗaya ya musulunta, wannan zai ba da'awa saurin yaɗuwa. Ina ba ta a shi kaga babu laifi mai wa'azi ya je kasuwa, musamman kasuwannin ƙauye. Kar a bar irin wannan masu sayar da layu kawai suna zuwa kasuwannin ƙauye. Ina fata an fahimta, don za a ga an zare wajen mutum 200, ya kawo wannan kisa, ya kawo wancan ƙarya, ya kawo wancan ƙarya, kuma a jima sai sayar da laya, sai kare zai kasa ya tafi. Manzon Allah ya ji da sahabbansa, wa qad hila bayna shayatin wa bayna khabar sama. A wannan lokaci aljanu da suke yunkurin sato magana a sama, kamar yadda muka faɗa kwanakin da suka wuce biyu ko uku baya, sun samu an sanya tsari tsakanin su da sararin samaniya, ko sun yi ƙoƙarin sato magana ba ta samun wani bayani. Wa ursilat alaihim as-suhub, ana aiko musu da waɗansu taurari masu aman wuta tare da aka shayatin, sai shaytanu suka rinka dawowa. Fa qalu, suka ce malakum, suka tambayar junan, me ya faru? Fa qalu, sai waɗanda ke kasa, sai waɗanda suka dawo daga sama din suka ce hila bainana wa baina sabr sama, ai an riga an shiga tsakanin mu da samo labari daga sama irin yadda muke yi da musafin gungunin mala'iku. Wa ursilat alaina shuhubu, an riga an turo mana da waɗansu irin taurari masu aman wuta. Kala, sai mai tambayar su ya ce ma hala bainakum wa bain sabr samai illa ma hadatha. To lallai ba abin da ya shiga tsakaninku da samo labarin sama ɗin nan face akwai wani sabon abu da ya faru a duniya. Kila an fara da wani sabon al'amari. Mai wannan magana aka ce shine Iblis. Waɗansu suka ce a waɗansu daga cikin aljanu ne da suke faɗa musu. Da haka fadribu masharik al-ardi wa magharibaha, ku yawo cikin duniya gabas da yamma, ku je ku leka ku nemo labari. Fanzuru ma hadha al-amru alladhi hadatha, ku ga menene sabon abin da ya faru wanda aka hana ku jin labarin abin da ke faruwa a kan. Fantalaqu fadrabu masharik al-ardi wa magharibaha, sai suka tafi gabas da yammacin duniya, yanzuruna ma hadha al-amr alladhi hala bainahum wa bain khabar sama, suna binciken menene sabon al'amarin da ya shiga tsakanin su da samun labarin sama. Qala Abdullah da abin ce fan talaqa alladhina tawajjahu nahwa Tihama, sai waɗannan da suka fuskanci inda Tihama take, wato gangare can da dab da tekun Bahar Maliya, Red Sea kenan, wato dab da garin Jidda, dab da hanyar zuwa Ta'if, garin da ake kira Nakla. Aljanun da aka tura suka yi can suna laliban me ya sabon abin da ya faru, ba su yi aune ba sai suka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bi Nakhla, a wani wuri da ake kira Nakhla, wani kauye ne tsakanin Makka da Ta'if. Wa huwa amidun ila suqi Ukaz, yana kan hanyar ta zuwa ga kasuwar nan ta suqi Ukaz. Wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr, yana yin sallan asuba shi da sahabbansa. Falamma sami'u al-Qur'an, da suka ji Qur'ani da manzon Allah ke karantawa cikin sallar asuba, fa sammu lahu, sai suka tsaya suna sallah saboda tasirin Qur'ani ya ratsa su. Fa qalu, sai suka kalli juna suka ce hadha alladhi hala bainakum wa bain qadr as-sama, wannan shine abin da ya hana ku ji sako daga sama. Da hunalika raja'u ila qaumihim, nan take sai suka koma wurin mutanen su. Fa qalu, suka ce da su ya qaumana, ya ku mutanen mu, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada.
Lalle mun ji wani abin karantawa mai ban mamaki yana shirye da mutane zuwa ga tafarkin shari'a, mun yadda da shi, daga yau ba za mu tsara shirka ba. Wa anzalallahu azza wa jalla ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya saukar da manzon Allah: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Kalmar da suka yi amfani da ita wajen faɗa ƴan uwansu, sai Allah ya maimaita ta. Ina fata an fahimta. Kace da su lalle an yi mun wahayi wani adadi nafar min al-jinni, nafar daga 3 zuwa 10 shine nafar, adadi 3, 5 har zuwa 10 shine ake kira da suna nafar. Wato kaga ba su da yawa. Su ne kuma ake nufi cikin suratul Ahqaf: wa sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ila akhir al-ayat. Kuma ta zikiru hadha al-amr ba ina jin bara mun karanta wannan tafsirin da ba sai mun mai tayi. Ina fata mun fahimta. Wato dai aka kai ce da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da na faɗa, kuma kamar da hadisi ne cikin ingantaccen hadisi Bukhari ko Muslim ya faɗa, kafin zuwan manzon Allah aljanu wani na hawa kan wannan, wannan ya hawa kan wannan, wannan ya hawa kan wannan, har su taso maganar da mala'iku suke a kan. Mala'iku kuma kullum Allah na sanar da su me zai faru a yau, ko me zai faru a gobe, ko me zai faru a jibi, na gaibin da kafin su sanar da su ba su sani ba. A ce matar wani za ta haihu, wani zai kaza, wani zai kaza. To idan aljanu wani ya hau wani, sai su sato wannan magana. In sun sato sai su yi kasa da ita. Idan suka yi kasa da ita, aljannan da ke kasa sai je nemi malamin duba ko wani ɗan tsubu, sai ya faɗa masa wannan gaskiya zance guda ɗaya da ya sata daga wajen malami. Amma kafin ya faɗa masa wannan gaskiyar sai ya sata ba da ƙarya 100 kamar da manzon Allah ya bayyana. To kuma shi aljan baya faɗa malamin duba haka kawai sai yana koyar yarjejeniya tsakanin su. Baya faɗa wa ɗan tsubu haka kawai ko ba ko boka kawai sai da yarjejeniya tsakanin su. Wato shi aljan zai rinka kawo masa labarai, shi kuma yadda zai biya bukatun aljan. To galibin aljan wanda yake kafiri daga cikin su ba abin da suke so illa su ga an saba ma Allah ko an kafirta. Akwai aljanin da zai ce shi kullum zai kawo maka labari in kana so na me aka yi, in an tambaye ka an sace motar wani, zai faɗa ma, zai yawo yanzu yanzu nan ya je Sokoto, ya je Sokoto, ya je ina ne har ya gano, ya zo ya baka labari cikin abin da bai fi awa 1 ko awa 2 ba, ya ce maka motar tana Sokoto, tana wuri kaza, an yi takin da je wuri kaza, ya faɗa malamin duba, shi kuma ya duba kasa ya faɗa maka. Amma da sharadin ba zai faɗa malamin wannan labarin ba sai in ya yarda cikin salloli guda 5 a yini zai haƙura da ɗaya. Yace kai ta yin azhar, la'asar, magriba, isha, ya ban da asuba. Shi kawai abin da yake so kenan a saban Allah. Shi ko malamin tunda ba ta ce ne zai ga cewa abin da yayi guda sai yake kawai ya sa komai. Ko kuma ya ce masa ya rinka yin sallah din amma ban da alwala. Kullum mai sallah amma ban da alwala. Kare ya ko ya ce masa daga yau kawai ka daina wankan janaba, duk abin da kake so a duniya in dai ɗaukowa ake za ka maka, in kuɗi ne zan ɗauko in kawo maka. Aljanna zai zo wurin ya ɗauko kuɗi ya kawo, in dala kake so sako kawo, in me yake so. Aljannan da ya fi kowanne ya ɓata wanda zai sa ko ke masa sujada, akwai aljannan da zai ce kullum zai zo lissafin wannan bokan ko malamin duban da kuke ganin malami ne ya masa sujada. In yi masa shi kenan shi ya biyo shi. Akwai aljannan da zai ce shi abin da yake so a duk shekara ya samu jariri da ransa, a yanka a ba su jini da ita kawai shi yake. Shi ta kuke ganin ne suka society din na aika neman ko namiji ko mace ko yaro ko babba ko jariri ko aljanu ne suke sarrafa suke ba da doka mutane ke zarta, kuma da kansu ranar tashin kiyama za su yi bayani. ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. يا Ubangiji, mu da aljanu mun mori da juna, ko bai za su faɗa malaman tsubu da ƴan duba masu duba ɗin nan za su faɗa haka. Mai duba ko da tarbiyya yake ƙarya yake yi, yana ta'amuli da aljanu ko da tarbi, don saboda suna rufewa sai su da tarbi ko su za su da alqur'ani. Kaga alqur'ani yana motsi, wallahi tallahi tafi ko mai shi ba musulmi ba ne, ko alqur'ani yana ba. A kun zai baka tarbi ka riƙe, idan ka riƙe daidai wajen alama ɗin ko labari ya sai rinka ga Allah, Muhammadu, Jibrilu, ke ɗan Allah, Muhammadu, Jibrilu, ke ɗan. Idan ya wajen Allah shi ne daidai inda suka riƙe da kan yatsa ya ce ko buƙatar sa. Allah a da an zo Muhammadu, buƙatar za ta biya, amma sai an ɗan mutu kaza, sai an ɗan yi himma, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an sai kaza, sai an yi waye, sai an yi waye. Idan ya zo wajen da aka ce Jibrilu, to buƙatar za ta biya, Ya amma sai an samu ruwa. Gaskiya sai an yi kaza. Aikin ba ƙarami ba. Za ki iya kaza, za ki iya kaza, za ki iya kaza, ya karɓi kuɗinka, in yi ga dama ko bayan wannan ya karɓanta masa ko ya rubuta da ita, in yi ga dama bayan wannan ya karɓanta masa, haka duk da. Idan ku aka farko shaytan ke ko kuma ne. Wannan buƙatar ba za ta yi sai dai a canza, sai dai a yi kaza. To yanzu malam ya zaci a to sai in za a yi wani aikin daban kuma to a iya jarrabawa kuma a gani. Shi kenan sai a ce to ai ita ko ne za ta ga aiki, shi kenan sai ta ba da kuɗi a yi ta aiki, a yi ta aiki, a ce ta dawo bayan sati 2 ko bayan sati 3. Idan ta dawo za a sake ba ta karɓo. Ba ya sun suka ba, ya an sake saukowa su zo Jibril bayan da kan ko dan kaga ai kaga ta fara samun buɗi. Ana ma ana nan wata rana aka san ko Allah ko san ko Muhammad. To wallahi dukkan waɗannan shirka ce kafirci. Mai wannan bayan da za a yi shiga aljanna in bai tuba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ina ga ta fahimta. Ko da sunan malanta ko mutum ya riƙe garbi ko ya lafe ƙasar Qur'ani a ɗakin sa yayi maka wannan ko ya faɗa maka wannan ƙarya yake ba malamin Allah ba. An gane ku. Aljanu ne suke ta'amuli su. Ya ce istamta'a ba'duna bi ba'd. Ya Allah sashi ya amfana da sashi. Mu aljanu mun ba su labarin abin da suke so, ko mun kawo musu abin da suke so, ko mun kawo musu kuɗi mun kawo musu, su kuma sun ba mu abin da muke so, ko sun daina yin sallah, ko sun rinka yin sallah ba alwala, ko sun daina yin wankan jaraba a rayuwarsu, ko sun yanka mai gari su samu, ko sun sa an yi kisan kai. Su sun yi mana wannan muhimmin wannan shine istamta a babin istamta a babin alzani wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Haka muke kai har ya zuwa lokacin da kai yake mana. Mu muka mutu kuma suka mutu. Yanzu mun zo mana da ga mu ga ga mu ga ga. Qala an-nar maswaakum khalidin fiha. Ubangiji to ku je wuta ce ko musu gaba ɗaya. Akwai da aljanu da wanda suke ta'amuli. Ina da damu da Allah ya nufi turo wanda Allah sai aka sa wannan taurari masu amma wuta a sama. Da yake da aljanu ya yi ƙoƙari ya sabo wata magana sai a ce hikimar haka kuma shine saboda yayin da za a turo annabi da shi in zai yi wani ya saci wani abu daga ciki kafin abin ya kawo ga annabi kuma ya faɗa a ji annabi ya faɗi irin sa to sai a kasa bambance wa yayi annabin wane ne kuma dan duba. Amma sai aka sa tsayi sai da duk abin da aka turo manzon Allah da shi ba wanda yake zai sa rubutu manzon Allah ya daga bakin manzon Allah ne kowa zai ɗauka lokacin da manzon Allah ya isa. Ina fata an fahimta. Sai aka ce wannan ke sai mu ci gaba da ayata.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Ubangiji ce wa anna zananna yana ba da labarin abin da aljanu ke faɗa suka ce lalle mu mun yi zaton an lan takuna al-insu wal jinnu ala Allah kaziba. Da dai aljanu da mutane ba za su taɓa yi ma Allah ƙarya ba. Abin da duk suke faɗa mana tsammanin mu gaske ne suke faɗa, don muna ganin aljan bai kamata yawa Allah ƙarya ba, kai ma dan adam bai kamata ka ya Allah ƙarya ba, suna kirga junan su da kuke. Wa annahu kana rijalun min al-ins, kuma lalle an samu waɗansu mutane daga cikin bil adama ya'uduna bi rijalin min al-jinn, suna neman tsari da sunayen waɗansu mazaje cikin aljanna. Idan mutum ya sauka a masauki, a madadin ya nemi tsarin Ubangiji da kariyarsa sai ya kira sunan aljan ya nemi aljan ya kare shi. Idan mutum ya yada zango a wani masauki cikin tafiyarsa sai ya ce yana neman tsari bi sayyidi hadal wadi, ina neman tsari da uban shugaban wannan yankin, wato shugaban aljannun wannan yankin, ya kare ni daga talakawan cikin aljanna, a madadin ya nemi kariyar Allah. Fa zadu umraqa, sai suka ƙara musu halaka ko tabewa. Lafazin arrahaq yana nufin sabo, ayyuka na sabo. Ina ba ban fahimta. Zaduhum rahaqa wa ƙara wani, waɗansu suka ce zaduhum wato su mutane su suka ƙara wa aljanu rahaqan kata da kan gare. Dan sai su ce ashe ma banda ma yan uwan mu aljanu zai iya wa mu shugabanci bil adama, dan ga su ma suna neman zai da mu. Waɗansu malamai suka ce a fa zaduhum rahaqa, ma'ana su aljanu ne suka ƙara wa ɗan adam kata. Ina ba za mu fahimta. Ma'ana kowanne ko zai iya ɗaukan ma'anarsa.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Wa annahum zannu kama zanantum an lan yab'ath Allahu ahada. Wa annahum, suka ce da juna, kuma lalle su mutane zannu sun yi zato kama zanantum, kamar yadda suka yi zaton cewa an lan yab'ath Allahu ahada, wato Ubangiji ba zai taɓa tayar da wani ba, duk wanda ya mutu ya riga ya mutu, ba wani maganar tashin kiyama. Wato kenan a cikin aljanu akwai masu wannan aqidar, a cikin bil adama akwai masu wannan aqidar. Wa anna, kuma lalle mu, in ji su aljanu, lamasna samaa, mun lalibi sama inda muke kaiwa mu komo mu sato maganar aljanu, a mu sato maganar mala'iku. Fa wajadnaha, sai muka samu sararin samaniya muke a harasan, an cika ta da tsaro. Haras jam'i na haris, wato mai tsaro kenan. An cika ta da masu tsaro shadidan mai tsanani wa shuhuda da kuma taurari masu aman wuta. La yasma'una illa mala'il a'la wa yuqzafuna min kulli janibin duhuran wa lahum adhabun waqi illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib. Kaga Shihab mufradi, shuhub ya zanto jam'in sa kenan, wato taurari mai aman wuta. Wa anna kunna naq'udu minha, lalle da mun kasance muna zama minha a waɗansu sasanni daga cikin sama, maqa'ida, a wuraren zama, minha daga cikin sama, lissami, dan mu saci magana, mu kaikaici idan mala'iku mu ɗauko magana ko in suna tattaunawa mu ji. Faman yastami al'ana, a yanzu dukkan wanda yayi yunkurin ya je ya biyo wannan maganar, ya ji lahu shihaban, zai samu wani irin taurare mai aman wuta, rasadan, yana zaman jiransa. Rasad wato muraqib, yuraqibu, yarsudu kenan, yana jiransa dan ya same shi. Wa anna la nadri, suka ce to mu kan ba mu sani ba, a sharrun urida man fil ardi, shin an nufaci mutan kasa ne da wani sharri shi yasa aka hana mu sabon irin wannan magana da muke faɗa? Am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin su ya so su yiwa da kinsuwa ta tare da su, shi yasa yanzu ba ma jin abin. Wa shine a nan gurin malamai suka ce kaga ladabin aljanu don saboda shiga yadda musulunci ya shige su. Sharri ba su jingina ma Ubangiji ba, amma alkhairi sai suka jingina masa. A sharrun urida biman fil ardi, shi an nufaci mutan kasa ne da wani sharri, sai suka ce an nuface su da sharri, ba su ce shin Ubangiji ya nuface su da sharri ba. Amma da suka zo rasa da suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, kamar yadda manzon Allah ke cewa alkhairu fi yadayk wa sharru laysa ilayk. Ladabi tsakanin su da Ubangiji sai ce alkhairi yana hannunka, duk alkhairi ya Ubangiji, amma sharri ba na jingina maka shi. Duk da Ubangiji shi ke halittar komai, sharri da alkhairi, amma ladabi ya hana ka jingina masa sharri, sai dai ka jingina masa mai alkhairi. Dai shi Ubangiji ta ɓangaren sa babu wani abin da yake sharrun maha ta ɓangaren Ubangiji. Ta iya ga abu sharri ne ga dan adam, amma kuma ta ɓangaren Ubangiji ba sharri ba ne ba, akwai alkhairi ta wani ɓangaren. Ina fata an fahimta. Yanzu kura ta cinye miki mijinki, kin ga wannan ai sharri ne gare ki, sharri ne ga dangin miji. Ai ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da mijinki ko kaninki ko wanki ko ɗanki, sharri ne gare ki. Gini ya rubuta maka, kaga sharri ne gare ka ko ga sauran danginka, amma ta ɓangaren Ubangiji ya so ya riƙe ka a matsayin shahidi. Ina ga dan fita, kaga ba sharri ce ta ɓangaren Ubangiji subhanahu wataala, amma zai iya zama sharri ta ɓangaren sauran mutane da suka yi rashin wanda suka rasa sakamakon ambaliyar ruwa, sakamakon rubutawar gini, sakamakon gobara da sauran abubuwa da suke faruwa. Shi sake cewa alkhairu fi yadayka wa sharru laysa ilayka. Am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin su yayi nufin wata shari'a ta su.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa anna suka ce lalle mu minna salihuna, cikin mu akwai salihan bayi, wa minna duna zalik, daga cikin mu akwai koma bayan haka, wato waɗanda ba salihai ba kenan, mabarnata a ban kasa. Kunna fara'iqa, mun kasance ɗariƙu, qidadan daban-daban, sune qidada, jam'i na alqiddatu. Alqiddatu shine hanya ko kuma dukkan wani group na mutane ga su kamar ɗaya amma zukatansu daban-daban, ta zama jami'an wa qulubuhum shatta. An gane ku? Kunna qara'iqa qidada, mun kasance tawaga daban-daban. Shine Ibn Kathir ya kawo asar daga cikin asar na magabata, wato a cikin aljanu akwai yahudu, akwai nasara, akwai majusawa. Har ma aka ce ko Imamu Sha'abi ko dai wani daga cikin tabi'ai ya taɓa gamuwa da wani aljan, ya tambaye shi ce ga abin da ya ku suka faɗa, sun ce min nasalihuna wa min daɗin zalika kunna qara'iqa qidada. Yanzu a cikin akwai kirista da akwai da Yahudi da majusawa, ce akwai. Yace to yan bid'a fa irin su khawarijawa da shi a ya ce wallahi duk muna da su. Ibn Kasir ya kawo haka. Yace to a cikin yan bid'ar ku suwa suka fi sharri? Yace in dai yan bid'ar cikin mu ne, wanda suka fi sharri yan Shi'a. Yace su ne sharri. Kun ga bara yake kira wato saboda shari'ar ta mu ce yadda aka turo manzon Allah zuwa gare mu haka aka turo zuwa gare su, ba mamaki idan samu wannan kasa kasa a cikin su. Kunna qara'iqa qidada. Wa anna kuma lalle mu zananna an lan nu'jiza Allah fil ardi, mun yi zaton, a nan mun zato ana nufin yaqini, mun samu tabbas cewa lan nu'jiza Allah fil ardi, ba za mu iya gagarar Allah a nan cikin kasa ba, wai mu je wani wuri mu koye masa ba zai yi ba. Wa lan nu'jizahu, ba za mu iya gagarar Ubangiji ba haraban, ta hanyar gujewa, mu guje masa ba zai yi ba. Wa anna lamma sami'na al-huda, kuma lalle mu lokacin da muka saurari shari'a, amanna bihi, sai muka yadda da wannan shari'a din kai tsaye, ba tare da mun tsaya muna shawarar mu bi ko kan mu zuwa, mun saba iyayen mu ko mu saba musu ba, mun saba manya ko mu saba ba, ruwan mu kawai amanna bihi. Fa man yu'min bi rabbih, to dukkan wanda ya imani da ubangijinsa, fa la yakhafu bakhsan, kar ya ji tsoron za a tauye masa lada mun kyakkyawan aiki da yi, wala rahaqan, kar ya ji tsoron za a zalunce shi a ɗora masa laifin da ba nashi ba. Kaga bakhs shine a tauye lada, rahaq wato ainihin shine a ɗora masa laifin da ba nashi, kar ya ji tsoron haka. Wa anna minnal muslimuna, kuma lallai mu a cikin mu akwai musulmai, wa minnal qasituna, daga cikin mu kuma akwai azzalimai masu shirka ke. Al-qasit ana nufin al-ja'ir wal zalim, wa 'ala Allahi qasdu sabil wa minha ja'ir wa law sha'a lahadakum ajma'in. Wa man aslama, dukkan wanda ya miƙa wuya ya shiga musulunci, fa ulaika taharraw rashada, to irin waɗannan suka nemi tafarki na shari'a, suka kirda da hanya ta shari'a. Wa ammal qasituna, amma azzalimin cikin mu masu shirka, fa kanu li jahannama hataba, ko shakka babu su ne makamashi na wutar jahannama. Hatab makamashi, itace, kirare da za a kona wuta da su, wa qudu annasu wal hijara wa idda lil kafirina. Allah tsare mu. To idan muka lura daga inda aka ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina har ya zuwa nan wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna, wa anna wa anna wa anna wa anna kame mai tushe 12. To malamai suna da kira'a biyu: kira'ar da muka karanta wa anna wa anna wa anna, akwai kuma kira'ar wa inna wa inna wa inna. An gane ko? Wa innahu ta'ala jaddu rabbina, wa innahu kana yaqulu safihuna, wa inna dhananna an lan taqula al-insu, ila qawlihi wa inna minnal muslimuna wa minna al-qasitun. Idan mun ɗauki kira'ar wa anna wa anna da muka karanta ta, sai zanto mahalluhu mawqi'uhu bil i'rab aka fi ne aka yi akan annahu istama, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni, uhiya ilayya annahu ta'ala jaddu rabbina, uhiya ilayya annahu kana yaqulu sufihuna, uhiya ilayya annahu kana rijalun, anna anna anna, an yi aka rusa akan annahu istama'a. Ina fata mun ai da wadansu malamai suka faɗa ta fuskar lirabi kenan. Wadansu suka ce a'a, an yi akafin sa ne akan bihi wajen yi hadi ila rusul fa amanna bihi.
An gane ku? Kamar yadda fa amanna bihi, fa amanna bi annahu ta'ala, fa amanna bi annahu kana yaqulu sabuna, fa amanna bi annahu bi anna zananna, fa amanna bi annahu kana rijalun min al-insi yu'uduna bi rijalin min al-jinni ila akhir. Wato an yaba kusa ne akan kansa. Ina ba za mu fahimta. Idan muka ɗauki kira'a ta innahu, an gane ku, to an yi azabin sa ne akan kalmar inna samina, fa qalu inna samina, fa qalu innahu ta'ala, fa qalu innahu kana yaqulu sufuna, fa qalu inna zananna. Kan ko ne rabin bil dalili. An fahimta ko? Shi yasa kowace kira'a tabbatacciya ce, kira'a ta ne kan ruwaya ce. Idan kira'a ta zo guda biyu, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, daidai ne da a samu ruwayar hadisi guda biyu, wannan hadisin ya ce kaza, wannan hadisin ya ce kaza. Kowanne sai ɗauki hukuncin sa mustaqillun bi, ɗaya baya cin karo da ɗaya, ba za a riƙe ɗaya ba a jefar da ɗaya. Ina ba ta fahimta. To sai Allah ce
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Ubangiji ta ala ce wa Allah wistaqamu ala tariqati, wannan baya da alaka da maganar aljanu. Maganar aljanu ta kare a can, wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba. Wannan kuma wani zance ne sabo da Ubangiji ta ala ya so ya isar wa manzon Allah. Wa Allah wistaqamu, lalle inda mutane sun daidaita ala tariqati akan tafarki na gaskiya, la asqainahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, shine ghadaq, wato al-kasir kenan, al-mubarak fihi kenan, ruwan da gashi ne yawa sannan an sa masa albarka, babu rusau a cikin sa, babu ambaliya a ciki, shuka za ta amfana, dabbobi su amfana, shine ma'an ghadaqa. Linaftinahum fihi, dan mu jarrabe su game da shi wannan ruwa. Wa man yu'rid an dhikri rabbih, wanda ko ya kawar da kai ya ƙyale ambatan ubangijinsa, abin da ake nufi zikr rabbih Qur'ani ke. Duk wanda ya ƙyale Qur'ani, bai yi imani da shi ba, bai ba da gaskiya da shi ba, baya aiki da shi, yasluku azaban sa'ada, Ubangiji zai shigar da shi azaban wata azaba sa'adan mai wahala, azaban shaqiqan kenan, azaba mawahalciya. Ina ba ta fahimta. To wannan shine zance na ɗaya wajen fassara wannan aya wa Allah yastaqamu ala tariqati. Suka ce abin da yasa aka fassara ta da wannan fassara ce za ta dace da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Da ce mutanen alƙaryu gaba ɗaya za su yi imani su yi takawa, da mun buɗe musu albarkatun sama da albarkatun ƙasa, amma sun kafirce sun karyata, sai muka kama su da abin da suke aikata. An gane ku? Walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqu lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Kaga duk wanda ta dace da wa annahu istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. A tariqa sai zan to tafarki na gaske, hanyar da manzon Allah ya zo da ita. An gane ku? Waɗansu kuma suka ce abin da ake nufi ala tariqati, inda mutane gaba ɗaya za su kangare su kafirce ma Allah duka, su daidaita ala tariqati akan tafarki na bata, haka kuma da asqainahum, da mun shayar da su ma'an ghadaqa, ruwa mai yawa mai albarka, saboda me? Dan yin musu talala mai kamar sake, kamar yadda ya ce falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun fa quti adabir al-qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Da mutane suka kafirce suka kangare, Allah ce sai muka buɗe musu albarkatun komai, duk abin da suka so su samu, arzikin su ya su yi ƙarfi, siyasa, tattalin arziki, waye, har zuwa lokacin da farihu bima utu, sun fara alfahari da jin sun isa, sun kai makura ta ɗan adamtaka, sun samu kamala ta bani adam. Akhadnahum baghtatan, sai ko kama su ba fito ba tsammani da azaba, fa idahum mublisun. Sai ban kamar da kace ko da rabonka ne na layya, rabon zuwan sallah, shi da kake gata kake masa, Bai san ba zai yaba aya zakin sa ranar da aka ci yau sallah. To kamar haka ne da mutane su kan gare sai Ubangiji ya buɗe musu duk ƙofar arziki dan ya kama su cikakkiyar hujja liyamilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah. An gane ko? To in aka ɗauki wancan tayi, an ɗauki wancan tayi, amma ma'anar farko ta dace. An gane ko? Tunda makasudin Ubangiji ta hanyar irada shar'iyya shine bayi su imani ba su kafirce ba. Shi yasa ba zai faɗa abin da zai tallata musu kafirci ba, sai dai faɗa abin da zai tallata musu imani da shari'a. Kuma a tariqa kamar yadda muka ce tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka aka kawo shi da alif da lam, sananniyar hanyar nan ta manzon Allah. Dan a lokacin babu wata hanya sai ita, haka a yau ma babu wata hanya sai ita. Dai Imam Malik ce abin da bai zama addini ba a da can, a yau ba zai zama addini ba. Yana wannan magana a lokacin sa na tabi'ai suna jin kanshin lokacin annabi, lokacin tabi'u tabi'i da kai suna jin kanshin lokacin annabi, amma ce a yau wannan rayuwar tamu duk abin da bai zama addini ba lokacin annabi a yau ɗin nan ba zai zama addini ba. Ka duba masu takalamin tsakanin su da annabi ba masu takalamin ba, daga tabi'ai sai sahabbai sai annabi shikenan ba. Amma ya ce abin da aka yi a zamanin sa ma wanda bai dace da lokacin annabi ba za ka karɓa ba, ballantana mu nan yanzu. Na taɓa jin wani malami a Kaduna na fassara wa Allah suka kamo Allah tariqa shi, ya ce da a ce za su daidaita akan tariqa ta sufanci la su kai ba. Kaga daga jin wanda ka san sarrai. Dan menene idan aka ce to wasu tariqa daga cikin dan an ce a tariqa da aka kawo wace yake nufi? Ɗariƙun sufaye suna da yawa, akwai Tijjaniya, akwai Qadiriyya, akwai Naqshbandiyya, akwai wace ce wace ce, akwai Khalwatiyya, akwai Imbabiyya, duk ga sanan wace ake nufi? Kuma dai aka faɗa sai ka tabbatar mana wace ake nufi. In ka ce taka yanzu ka rushe sauran duka gaba ɗaya ɗariƙu kenan, duk ka rushe su. Kuma a taka ma akwai ta da akwai ta yanzu. Kaga Tijjaniya akwai ta da al'ahdi qadim kenan, tsohon alƙawari, akwai al'ahdi jadid, sabon alƙawari. Wallahi tallahi ba ƙarya ba ne, sun sani a rubuce rubuce sun tabbatar da wannan. Ayyuka ta sai Ibrahim Kaulaha sabon alƙawari kenan, wanda ya san sabawa da dama daga cikin abubuwan Shehu Tijjani. To wace ake nufi a ciki? Kaga nan ba da mutum zai yi. Sannan idan ka ce ɗariƙar wani ake nufi, sai mu duba wani ya saka haife shi. An haife shi bayan saukar wannan ayar da shekara ta 1000 da wani abu. Abin nufi tun da ayar ta sauka ba wanda ya aiki da ita sai ranar da aka haife shi. Da annabi, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'i da sai Imam Malik, sai Shafi'i, sai Imam Ahmad, duk su aiki da ita ba har sai ranar da aka haife wannan mutum. Waye sai ƙarfin halin da zai faɗi wannan kuma? Magana ce ta gaskiya, duk wanda ya fi so fahimta zai ga Allah ya sa ya fahimta, wanda ba ya so fahimta ko sai ga ya mun da gangan. To amma dai gaskiya kun dole a fahimta ko ba haka ba. Wa annahu istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih yasluku azaban sa'ada. Allah ce wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Al-masajid an yi saɓani akan sa. Wadanda suka ce jam'i ne na kalmar masjid ala wazni maf'il, wadanda suka ce jam'i ne na kalmar masjid ala wazni maf'il. Idan mun ce jam'i ne na kalmar masjid, wato al-masajid ya zama masallatai kenan, don masjid masallaci ɗaya. Amma idan aka ce masjid, wato ba ismul makan ba ne ba, ya zama ko dai masdari ko kuma ismul ala, ma'ana al'alatu allati yusjadu biha, wato gaba da ake yin sujada da ita, ita ce guda ɗaya sai a ce mata masjid. Ka dubo shi masjid ne, tafin hannu masjid ne, haka gwiwoyi, haka kafafunka. Manzo Allah ce an umarce ni da in yi sujada akan gabbai guda bakwai. To idan muka ce wa annal masajida lillahi, ana nufin masallatai, sai a ce to lalle masallatai ɗakin Allah ne. Fala tad'u ma Allah ahada, tad'u kar ku bauta wa wani ma Allah tare da Allah a cikin masallaci. Ba wai kar ku kira ba, kar ku bauta wa. Dan kiran malam wanda ka zo mu tafi, malam zai zo yana jiran ka a cikin masallaci, sai a ce wani zo ce kai kira da Allah ya hada. Kaga ba ce wannan. Ashe du'a din da ake nufi du'a na ibada, kar ka kira wani da sunan ibada sai Allah madaukakin sarki. An gane ko? To ne kuma an faɗi masallaci ba wai dan ya halatta kai shirka a wajen masallaci ba, a'a, shirka waje da cikin masallaci duk haramun ce, amma an ƙarfafa hani a cikin masallaci. An gane ko? To kenan kar ka kira wani, ma'ana kar ka bauta wa wani tare da Allah. Ko kuma idan mun ce abin da ake nufi da masjid shine gaba ta sujada, ma'ana gaban ka na sujada gaba ɗaya mallakar Allah ne, ba a tankwara su a lankwasa su don girmama wani sai dan Allah. Goshi ba za ka ɗora shi a ƙasa ba don girmama wani sai wa Allah. Gwiwar ka ba za ka gurba na kai ta ƙasa ba don girmama wani sai Allah. Haka me komai ba za ka yi da waɗannan gabbai guda bakwai da manzon Allah ya lissafa sai in Allah za ka yi wa dan adam ba za ka yi.
Da nufin girmama shi, don wannan girmamawar Allah ake wa shi, ake wa ruku'i, shi ake wa sujada, shi ake kai goshi kasa da shi, shi ake turmaza karan hanci a kasa da shi, subhanahu wa ta'ala. Banda shi kuma wanda zai wa wannan shine fala ta da Allah ta'ala. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yaquluna alayhi libada. Wa annahu, yadda al'amari yake, lamma qama Abdullahi, yayin da bawan Allah ya tashi, yad'uhu, yana bautarsa ko yana kiran mutane zuwa gare shi, kadu yaquluna alayhi libada, saura kiris da waɗansu sun hau waɗansu a kansu. Libad wato wani hau wani, an yarka da nasu ba zuwa ba shine libid. An gane ku? Wato wannan an yi magana guda biyu. Waɗansu suka ce lokacin da manzo Allah ke isar da ayoyin Alkur'ani, yake yin wa'azi, saboda haushi da kafirai suke ji, kamar sun rugo a guje wani ya hau wani a kai shi wajen su dake shi. Amma Allah ya ce wallahu ya san kullun nas, ya riga ya ba su kariya. Sai da a rinka harara daga nesa. Hararar ma Allah ya tsare su daga sharrinta. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Sauran kuɗin da sun kafa shi, amma ta ma wallahu ya san kullun nas. Waɗansu suka ce a'a, lokacin da yake karatun Qur'anin nan da a sallah asubahi, aljanu da suka zo wani suna sauraron su kamar wani ya hau wani. Lokacin da manzon Allah ke karatun Qur'ani yake bautar Allah a cikin sallah, saboda yadda suke sauraron Qur'ani, Qur'anin shauki ya kama su kamar wani ya hau wani a kansu. Kadu ya kuma na alaihi libada kenan. Sai Allah
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Ubangiji ta ce kul ka ce inna ma ad'u rabbi, ni fa ina bautar Ubangiji na ne kadai, wala ushriku bihi ahada, da dai ba zan hada shi da wani ba, ba inda za in tashi kira in kira ko mala'ika ko wani daban ba Allah ba. Kul ka ce da su inni la amliku lakum darran, ni a matsayina na annabi ba na iya mallaka muku cutaswa wala rashadan ko kuma shiriya, duk wannan ba a hannuna suke ba. Kul ka ce da su kuma lan yujirani min Allah ahad, ba wanda ya ya cece daga wajen Allah ko ya tsare ni min Allah daga azabar Allah ahadun, wani bai isa mun wannan ba. Walan ajida min dunihi multahada, kuma baitin Allah babu inda zan je in samu mafaka. Multahada yani multaja'a, wata ganuwa ta kare ni in banda Allah ba ni da wata ganuwa ko tsari. Illa balagan min Allah, kadai sai dai in isar daga ɓangaren Ubangiji abin da ya dora mun nauyin isarwa, wa risalatihi, sai saƙon da ya turo ni da shi in faɗa wa mutane. Wato wannan shine amfani, in ma ina da wani amfani da zan yi wa mutane to amfani da isarwa. Sai zanto illa balagan ɗin nan wato istisna'i ne munqati, domin an yi istisna'i ne daga cikin abin nan la amliku lakum darran wala rasada illa balagan min Allah. Ina ga ban bayyana ban yi zan cutar da ku ko amfani ku ba, sai dai isran ku abin da Allah ya ce. Amma in tora maka zazzaɓi ko in tora maka ciwon kai ko in tora maka asma ko dukkan wata cuta a matsayin annabi na annabi ba zai iya wannan ba. Haka in ya sami ko ba zai iya ɗauke maka ba. Mai cutarwa ko ya amfanar shi ne Allah, mai baka fa'ida ko kuma ya jarrabe ka da rashi kuma shi ne Allah. Kaga wannan shine cikakken tauhidi. In ya zanto manzon Allah baya da wannan, to waye yake da wannan duniya? Ba mu shi. Shine illa balagan min Allah wa risalati. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, dukkan wanda ya saba ma Allah da manzansa, fa inna lahu nar jahannam, to ko masa ita ce wutar jahannama, Allah tsare, khalidina fiha abada, yana abin dawwama a cikin ta. Sai ce
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Hatta ana kaddara fi'ili kafin ta, ko ana kaddara wata jumla cikakkiya ma kafin ta. La yazaluna ala zalika, ba za su gushe ba kan halin da suke ciki Na shirka ga manzon Allah na musu wa'azi sai ta izara aw ma yu'aduna, har ya zuwa lokacin da za su ga abin da ake musu alkawari na azaba, alkawari na nan gidan duniya cewa za a ci nasara a kansu idan an fita filin Badar ko dukan wani yaki, alkawari na azaba cewa za a kona su da wuta in sun mutu suna shirka, har sai sun ga wannan, in ji Allah, fa sayalamuna, to da sannu ne za su san cewa man abu nasiran, wane ne yafi raunin mataimaka, wa aqallu adada, wa yafi ƙarancin adadi ta fuskar mataimaka din. Ko kafirai da kuke ganin ko ƴan dangi ne, ko ne kuka fi ƙarfin mataimaka da yawan mataimaka, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ubangiji ta'ala ne mataimakinsa da kuma mala'iku gaba ɗaya da dukkan sauran mummunai. Ka ku mala'iku kadai ai taron na da yawa. An gane ku? Ai in wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika. To a nan gurin man adafu nasran wa aqallu adada. Wanda mala'iku ke goyon bayan gaba ɗaya ko kuma wanda mutane ya masa. Mala'iku kan sun fi yawa, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa wa ma hiya illa zikra lil bashar. Duba a ce tun daga lokacin da aka halicci duniya, wato a sama akwai ɗaki guda ɗaya wanda kullum mala'iku dubu ke shiga su yi ibada, in sun fita gobe wata dubu ɗin ce, jibo wata dubu, tun da aka halicci duniya zuwa yau dubu nawa kenan, ina da lissafi? To kenan man aqafu nasiran wa aqallu adada, wane ne ya fi yawan mataimaka, waye fi ƙarancin su kuma, waye kai mafi raunin mataimaka, waye mafi ƙarancin adadin mataimaka? Kul ka ce da su in adari a qaribun ma tu aduna, in adari daidai da ma adari yake, ni ban sani ba, a qaribun ma tu aduna, abin da ake muku alkawari gaske ne, am yaj'al lahu rabbi amada, ko Ubangiji na subhanahu wa ta'ala ya sa masa wani lokaci mai rata nan gaba.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Alimul ghaibi, shi Ubangiji shine masanin gaibi, wala yuzhiru ala ghaibihi ahada, babu baya laikar da wani akan gaibinsa ahadan, wani mutum cikin mutane, illa man irtada, sai wanda ya yarda da shi, min rasulin cikin manzanni, sawa'un manzo cikin mala'iku ko manzo cikin bil adama. Dukkan wanda yake manzo ne na Allah a cikin mala'iku kamar Jibril da sauransu, ko manzo ne na Allah cikin mutane kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa, Annabi Isa da sauransu, to irin waɗannan Allah na sanar da su wani abu na gaibi. Kaga a nan Allah ne ya sanar da su, ba da kansu suka sani ba. Don fala yuzhiru yake baya laikarwa ala gaibi kan gaibin sa ahadan wani mutum illa man irtada, sai wanda ya ga dama zai laikar da shi ya dan nuna masa wani abu min rasulin cikin manzanni, fa innahu yasluku min bayni yadayhi, to lalle Ubangiji yana sanyawa gaba da wannan banzan min khalfihi da bayansa rasadan, wani tsaro na musamman. Wato lokacin da mala'ika Jibril zai zo da wahayi, akan sa mala'iku gaba da bayansa waɗanda suke raka shi tafiya, ta yadda ba wani mutum da yake sai saci wata magana har ya zuwa lokacin da za a je wajen manzon Allah, har zuwa lokacin da za a je ita wajen dukkan manzon da Allah ya ga dama. Li ya'lama, dan Ubangiji ya san cewa an kada Allah go risalar rabbi, wato ya bayyana a zahiri sun gabatar da saƙon ubangijin su, su mala'iku. Wa haqa bima ladayhim, kuma Allah ya ce wa ya sani ta dukkan abin da yake tattare da su, su mala'ikun ko su manzannin da aka isar wa saƙon. Wa ahsa kullu shay'in adada, kuma Ubangiji ya kiyaye adadin kowane irin abu, ilimin komai Allah ya sani, kididdigar komai kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sani. To a taƙaice wannan shine fasara waɗannan ayoyi. Wani abu dai kawai da wani ya sanar yake cewa waɗansu suna ɗaukan wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada a matsayin addu'ar shiga masallaci. Wannan kuskure ne. Wannan ba addu'ar shiga masallaci ne. Addu'ar shiga masallaci za ka yi bismillah ne. Bismillah, idan ka ce bismillah sai ka ce Allahumma Allahumma ftah li abwaab rahmatika. Wannan dai ce daga ciki. Bayan da wannan akwai wata, akwai wata, akwai wata, lokaci ba zai yi ba ne. Amma ko da kake ta kai bismillah Allahumma ftah li abwaab rahmatika, shikenan sai ka shiga da kafar ka ta dama lokacin da zaka shiga. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ɗan uwa daga ƙarshe ana ba da shelar cewa Kamar yadda aka saba duk shekara akan kai ziyara gidajen prison na nan garin, a kuma gabatar da taimako, kayan abinci, sutura da abin da ya sauƙaƙa. Saboda haka har yanzu ma insha Allah mako mai zuwa kusan za a yi wannan aiki. Da haka ko ba abu da take tun daga yau, duk wanda yake son ya taimaka, shin zai taimaka da kayan abinci ne kamar shinkafa, gero, masara, dawa, alkama, zai taimaka da tufafi ne, tufafin nan na maza ne, na mata ne, dukkan abin da ya sauka, kuɗi mutum zai taimaka ya kawo, to zai iya kawo wannan da izinin ta Allah za a ci gaba da tarawa. Mako na sama sai mu sa rana sai mu je gaba ɗaya. Allah ya ba da ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.